Alhamdu. Harafin farko shine alifun, ɗauri gare ta, lamun ma ɗauri gare ta, ha'un kuma tana da fatha. Kun ga kuma an ga ce alhamdu. Nan na biyu nan ma shine Ar-Rahman. Amma da an ka zo wurin na har aya ta shidda, an ka ce ihdina, ba a ce ahdina ba. To ku lura da kyau, duk lokacin da harafin farko ya zo da ɗauri, harafi na biyu idan lamun ce ta zo da ɗauri, to abin da za a ba harafi na farko shine fatha. In dai lamun ya zo ga harafi na biyu, to abin da za a ba harafin farko shine fatha, in dai lamun ce. Amma duk harafin da ya zo idan ba lamun ba ce, to za mu lissafa harafi uku. Za mu ce nan alifun ɗaya ɗauri, ha'un biyu ɗauri, to za mu lissafa harafi na uku da mi ya zo. Idan harafi na uku ya zo da fataha wasali sama, ko kuma ya zo da kasara wasali ƙasa irin nan, to abin da za a ba na farko shine kasara. In ba lamun ba ce, in dai ba lamun ba, duk harafin da ya zo in bancin lamun, za mu lissafa harafi ɗaya ɗaya har uku. Za mu ce alifun ɗauri ɗaya, ha'un ɗauri biyu, sai dalun. Abin da ke ga na uku in fataha ne ko kasara, za a ba na farko kasara. Amma idan an ka samu zuwan lamun kamar nan, to an ka ce kun ga nan na ɗaya muna da ɗauri, na biyu lamun, zuwan lamun ɗauri, na uku fataha, to za a ba na farko fataha. Amma nan inda ba lamun ba ce, inda wani harafi ne ya zo nan, to abin da za a ba na farko shine kasara. Bari ƙara buɗe, bari buɗe mana Suratul Mursalati, sai ku ga abin da nake magana, misalin ya ƙara fitowa fili. Mursalat ga ta nan. Nan kun ga nan na ce in harafi na ɗaya na da ɗauri, na biyu ɗauri, in bancin lamun duk harafin da ya zo in ba lamun ba ce, na biyu kun ga an samu nunin ɗauri, na uku.